To masu kallo da sauraron Wisal Hausa TV, kuna tare da zauren Wisal inda muke tattaunawa akan magana ko akan matsala ta maulidi, wadda ba mu shiga cikin batun namu kai tsaye ba. Har yanzu muna kan shimfiɗa inda muke tattaunawa da bakin shirin namu akan waɗanne ibadoji ne ko kuma waɗanne bukukuwa ne waɗanda addinin Musulunci ya shar'anta mana su, amma ba a yi sai shekara-shekara, kamar yadda maulidi yana ɗaya daga ciki a gurin wasu, wanda za mu zo mu bayani a kansa. Mun ji ibadoji da Allah Subhanahu Wata'ala ya shar'anta a cikin wani addini waɗanda ba a yin sai bayan shekara-shekara, kamar irin su azumi, kamar irin su aikin hajji, sawa'un na farilla kenan ko kuma na nafila, kamar irin azumin Tasu'a da Ashura, kamar azumin Sitti Shawwal. Kamar yadda kuma ji bayanai daga bakin Malam Magaji akan idika da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sunanta mana, Idul Fitr da kuma Idul Adha. Malam Magaji yana mana bayani akan wannan idi ya ƙunshi ibada ta godiya ga Allah Subhanahu wataala, kamar yadda ya ƙunshi wasanni da sakewa da walawa, wanda duk yana cikin abin da ake nufi da idi. Malam Magaji, ka daɗe kana mana bayani akan wannan, kuma muka tafi hutar rabin lokaci. Idan na fahimce ka, kana so ka ce mana idi addinin Musulunci bai sanya shi kawai a je a yi sallar idi a da gida a zauna shikenan an gama ba.
Eh, ƙwarai da
Addinin Musulunci ya nuna cewa idan aka je aka yi sallar nan, za a dawo, dama an riga an yi kwalliya, za a ci abinci a ji daɗi, za a sake balma har ka gaya mana cewa 'yan mata a ɗakin manzo sallam suna dan buga 'yan ganga, suna wasa, suna jin daɗi. Yanzu kana nufin kenan 'yan mata da samari da ake zuwa kamar filin wasanni Roxy ko wannan wace ce Wonderland a Abuja ko wani abu kamar wannan, a je a shakata, a sakata, a wala, a hau lilo, a tsalle tsalle, duk wannan babu laifi kenan?
Kwarai da gaske.
Yana cikin abin da ake cewa
babu laifi. Illa kawai abin da za mu kara shine ita shari'ar Musulunci ko da yaushe din, kamar yadda muke faɗa, tana da buƙatar a bita. Sakata da walawa musamman ga 'yan mata ba yana nufin mutum ya tabarruji kamar yadda zaka ga yanzu kuma da yawa ana yi ba. Yau baya cikin abin da shari'a ta ba da dama. Yauwa, ta ba da dama a sakata a wala, amma a cikin abin da ta yi umarni da shi ko bai saba dokar ta ba. Kamar ka ga mace ta fito tsirara tsirara, a riƙa kafa hujja da cewa ai ranar idi ce, ko kuma wasu su je su ɗauko wani disko na arna, ba san ma me suke faɗa ba, ko zagin Allah suke ko zagin Annabi ma suke yi, su sa sai su ce maka ranar idi ce.
Ko a haɗa mata da maza su yi ta tsalle da rawa da waye.
Yau ko a cakuɗa mata da maza. A'a, kowa ya kauce, maza su kauce su je gefe su ci gaba, su haɗu, su sada zumunci, su ci abinci, su yi iya abin da za su iya yi na abin nan, misali dai nuna farin ciki. Wannan in ba irin wayannan lokutan ba, ba lallai ba ne su samu wannan damar.
Kuma Wato wani lokacin za ga mutanen mu, saboda rashin mu ba a yi a guraren, ba a iya raba tsakanin mata da maza ba, sai mutum ya kamata ai idin ba zai daɗi ba a haka. To amma ƙasashen da ake iya rabi tsakanin mata da maza yanzu, kamar nan Saudiya, za ga akwai guraren wasanni na mata zalla, manyan mata da yara 'yan mata da za je su saka da su wala su in ma kiɗan za su, in tsallan za su, in ma me za su yi dai su ya su ne.
Ƙwarai da gaske.
Kuma guri ne killatacce da maza ba su gansu ba, haka su ma mazan. To kana ga a Najeriya da irin ƙasashen mu na Afirka, mu ma za mu iya kaiwa ga wannan idan musulmi suka ƙara dagiya wajen dagiya da riko da addininsu da kula da kiyaye shari'ar Musulunci.
Wallahi ni na ganin lokaci ma ya yi da ya kamata a ce asali ana samar da irin wayannan, domin yanzu level na wayewar mutanen mu, sawa'un a addini ko a rayuwa, ya kai a ce asali kishinmu da ƙoƙarinmu wajen tarbiyyantar da iyalanmu ya kai a ce muna ware irin waɗannan guraren, a ce nan ɓangare ne na mata, duk abin da ya kamata a yi mata ne suke yin sa, nan ko ɓangare ne na maza, duk abin da ya kamata a yi maza ne ake suke yin sa, ko kuma mutane ne nan ɓangare ne na mutumin da ya zo da matarsa. Yawwa, akwai ɓangaren da za a ce ka zo da matarka, ni ma na zo da matata, Malam Abubakar ya zo da matar shi, a shiga a tafi gaba ɗaya. Kaga kowa yana tare da iyalinsa.
Zai kula da su.
Yawwa, zai kula da su kuma zai yi abin da sauransu. To ina ga ya kai level ɗinmu yanzu, ya kai a ce an samar da irin waɗannan guraren don a ƙara samar da kariya ga misali musamman 'yan mata da wajen abin da ya shafi tarbiyya.
Gaskiya ne.
Kuma girmama irin waɗannan ranaku ɗin da Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya mana, wato yana ɗaya daga cikin abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya nema a cikin Alƙur'ani mai girma. Allah yana cewa zalika wa man yu'azzim sha'air Allah. Waɗannan ana kiransu sha'airullah, kamar idi, kamar idin karamar sallah, idin babbar sallah. Haka nan kaga wasu malaman ma suna ƙaro a cikin kwanakin idi, ko su ce zamaniya ko makaniya, ita kanta ranar Arfa, saboda haɗuwan mutane guri ɗaya ta ibada ana roƙon Allah ko makamantansu, da ranakun Mina, musamman ayyamu tashrik, nassi karara ya zo cewa suna cikin ranakun idi su ma. Ma'ana duk ranaku ne na me? Al'aklu wa shurbu, sannan kuma me?
Wa dhikrullah.
Ma dhikrillah. Wa dhikrullah, na'am.
Eh, haka manzo sallallahu ya faɗa.
Eh.
Ranaku ne na idi, shi yasa ba a yadda ko a ranakun ayyamu tashrik mutum ya azumi ba, saboda duk suna cikin ranakun idi. So kaga musulunci ya ba mu damar mu sakata mu wala, ba ma buƙatar sai mun ƙirƙiro wasu abubuwa inda suke ba daidai ba mu jingina ma addinin musulunci na wasu idika.
Sakata awala, eh. Addinin musulunci. To masha Allah Allah.
Wato ayyamu tashriq ranar 11 da 12 da 13 kenan na Zulhijja bayan.
Yawwa, eh, shi nake nufi ƙwarai da gaske.
Tayyib,
To masha
Eh.
barakallahu fikum.
Allah, to Allah ya saka alkhairi malam Magaji. Akwai tambayar da tana alaƙa da wannan, amma bari in fuskanta da ta ga Malam Abubakar. Yanzu a bayanin da malam Magaji yayi da kuma wanda kai na bayanan wasu ibadu da addinin musulunci ya shar'anta mana su shekara-shekara, ko wasu idika da addini ya shar'anta mana su shekara-shekara, musamman ta ɓangaren idi, za mu ga wasu mutane suna dan musu rukon sakai na kashi haka, suna ganin ai ba dole idi kawai abu ne na yara, kawai ni na je na yi sallah na dawo shikenan, babu wani buƙatar nema a nuna cewa ranar idi ne. So kana ganin shi ma yanzu nuna cewa yau ranar idi ne da shirya wa kai cewa yau ranar idi ne, ko wata ibada za ta zo mutum ya shirya a ransa cewa yana jin cewa wannan wata ibada ce muhimmanci da ta zo, wannan wani abu ne mai manufa a shari'a, ko abu ne kawai in ka ga dama ka iya bar shi haka?
Tabbas dangane da wannan haka ne, wasu daga cikin mutane musamman a lamarin idi kawai sun ɗauki sallar idin shine kawai kamar munasaba da matluba.
Ita kaɗai ce. Na'am.
Lakin idan mutum ya duba nassoshi, ya duba ayoyi, ya duba hadisai, zai ga cewa ibadan abun nema ne a wajen mutane, wato sallan idin da za a je a yi. Sa'an nan kuma mazahir da za su bayyanar da farin cikinmu ta hanyar sa mai kyau, cin mai kyau, ziyarce-ziyarce
Na'am. A ɗauki yara aje da su wajen wasa, musamman su ga babansu yana wasan shi ma ana yi da shi yana ɗan guje-guje, ko dai bai yi ɗin bai sa su a gaba dai suna yana ɗan ƙara musu ƙarfin gwiwa.
sosai, da kuma sosai sosai. Wannan duk shari'a ta zo da shi, kuma shine ma'anin qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi dhalika falyafrahu.
Kuma shi yasa na ga malam Magaji ma ya bayani cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ma ya zo da Nana Aisha da shi da ita suna kallon ƴan Habashi suna wasa.
Mutane suna farin cikin Allah ya cika musu Ramadan. Sosai.
So kaga manzo Allah bai ba, amma dai ya zo gurin dan ya nuna shi ma yana ganin abu ne da babba ya kamata shi ma ya zo gurin ya saki a lokacin ya kuma nuna cewa ba matsala ba ne.
Don haka kar a takura wa mutane wannan din a wannan lokacin sosai.
To abu na gaba da nake son tambaya ban katse ka ba shine maganar su waɗannan munasabat din, sawa'un ibada ce, sawa'un idi ne ko biki ne. Wato idan na fahimci bayananku da kai da malam Magaji, abu ne da sai mun jira shari'a ta ce mu yi, musamman bukukuwa sai mun jira shari'a ta ce mu yi, ko abu ne da kawai da kaina misali za mu iya cewa kawai ranar da muka buɗe masallaci, sabon masallaci, shikenan sai mu ɗauke shi duk shekarar ranar ta zagayo mu ɗauke shi ranar idi. Ranar da misali aka yi fatahu Makka shikenan sai mu ɗauke shi ɗayan daga cikin idi, kawai duk shekarar da ta zagayo za mu iya yi. Haka shari'a take nufi ko sai shari'a ta ce a yi wannan idi din? Dan na ji malam Magaji ce da akwai wani idi da ake manzo Allah ya hana sai ce ga sabo.
Tabbas wannan tambayar kamar yadda abubuwan da aka tambaye mu din kashi biyu ne. Akwai ibadu, dama ka'ida ta malamai akan lamarin ibada mahba, ibada ɗari wacce 100% kawai kowa na kallon ta ibada ce, shine at-tawqif.
Na'am.
So ba za ka ƙirƙiri wani abu a matsayin ibada kuma ka ce za ka bauta wa Allah da wannan abin ba in baka da aya, in baka da hadisi ingantacce daga manzon Allah sallallahu alaihi.
Ma'ana tawqif shine dakace, in dakata sai Allah ya ce in yi, manzo Allah ya ce in yi.
Dole ka dakata sai ka samu umarni na ayi wannan abin.
Na'am.
In ka samu umarnin kuma za ka samu kaifiya, za ka samu tunda duk abin da Ubangiji ya umarni ko manzon sallallahu alaihi wasallam ya umarni ya zo cikin hadisi, za ka samu an bayyana wa mutane yadda za su yi shi.
Eh.
To wannan dangane da ibada. Sa'an nan shi ma idi da yake yana da sha'ibatul ibada, kamar yadda aka ambata, ba wai idin musulunci duka ko na azumin ko na layya, za ka ga cewa bayan wata ibada ce, farin cikin kuma shi da kansa shi ma kuma ibada ce sosai.
Wata ibada ce, sallah ce, eh.
Don haka shi ma dole ka jira me shari'a ta hukunta, me ta yarda a yi. Waɗannan da wanda aka ambatan su ne kaɗai wanda shari'a ta yi izini. Kuma kamar yadda ka ambata, ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam inda ya halatta a ƙyale mutane su kirkiro da kansu, kaga waɗancan mutanen Madinan da ya same su wasu sun musulunta, shikenan sai ya ce to ga wasu guda biyu da na zo muku da su, ku ƙara da biyun ku na jahiliya.
Ƙari. Ƙari kan wancan.
Sai ya ce qad
Allah.
abdalakumullahu khairan minhuma, Allah ya ba ku canji, canjin alkhairi, ku bar wancan ku yi wannan.
Ma'ana a bar wancan ya waɗannan.
Bai musu izini akan ƙari ba.
Ci gaba to masha
Don haka kenan in mutum ya yi masallaci ba zai ce yau mun buɗe masallaci yau ran 9 ga watan kaza, idan 9 ga wannan watan ta sake dawowa wata shekara, shekara ta biyu, shekara, shikenan.
Sai mu ce ai qul bi fadlillahi bi rahmatihi kawai shikenan sai mu zo mu yi farin ciki.
A ina shari'a bata ba da wannan izinin ba.
To Allah saka alkhairi.
Allahu a'lam.
To masha Allah, wato mutane dan abin da yasa nake wannan tambayoyin, saboda mutane wani lokacin san su da alkhairi Yakan sa su wuce gona da iri, sai je su kirkiro wani abu sai su ce ai wannan ibada ce, ai ko kuma a'a kawai sai su ɗauki abin ai ba ibada ba ce, ai fati ne muke, ai taro ne muke yi, amma kuma da suna addini za su yi shi.
Bukukuwa.
Mm.
To kai kenan da buƙatar mu ƙara wayarwa da juna kai akan cewa shi wannan fatin da wannan bikin da muke in dai da suna addini za mu yi shi, to mu jira shari'a ta ce mana. To wannan ne yasa, ko in ce wannan ne zai ja ga tambaya ta biyu, shine akwai bukukuwa da kuma ibadu da yawa da ake yi wanda na ji ba ku ambace su ba a waɗanda kuka bayani yanzu.
Gaskiya ne. Mm. Mm.
Kenan wani yake nuna mana cewa su waɗannan ɗin ba shari'a ba ne kenan, mutane suka ƙirƙiri kayansu da kansu, ko ku a'a shari'a ce kawai dai kun ɗan ɗage kafa ne ba ku faɗe su ba. To kamar yadda muka kasa tambayar wancan gida biyu, mun ji na ibadu, mun ji na bukukuwa.
Mm.
To yanzu wannan ma ana son mu kasa shi gida biyu.
Mm.
Akwai wasu ibadu da mutane suke yi waɗanda na ji ba ku ambace su ba.
Mm.
To shine nake so in ji, shin waɗannan ibadun ba shari'a ce ta ce a yi su ba, mutane ne kawai suke ƙirƙira su? Kamar misali daga cikin wanda ya shahara a Najeriya akwai azumin tsofaffi. Na ji malam bai saka shi a cikin azumi ba, azumin watan da ake a cikin watan Rajab.
Mm. Eh, gaskiya ne to.
To shin akwai wasu ibadun da yanzu a waƙi mu ne yanzu a rayuwar mu mutane sun ƙirƙiro su kuma ana yin su kuma an saba da su ana yin su, amma shari'a ba ta ce a yi su ba, kuma suna nan muna yin su?
Na gane. Mm. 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 To akwai su gaskiya da yawa.
To kamar su me?
Eh, akwai su da yawa.
Na'am.
Daga ciki akwai ita wannan bid'ar da ka faɗa.
Na'am.
Na kira ta bid'a saboda babu wani abu da ya tabbata a kanta. Misali azumin tsofaffi.
Na'am.
Shine azumin da ake ware watan Rajab shi kaɗai ai ta yin azumi a cikinsa.
Na'am.
Wanda galibi abin da yasa ake kiran shi azumin tsofaffi shine inda suka fi shine ɗin waɗanda suke dattawa su suka fi yi. To kaga ko a nan kaɗai ka tsaya za ka ga cewa babu wata shari'a, babu wata ibada a cikin shari'a da za a ce wannan ta dattawa ce, wannan ta tsofaffi ce, wannan ta yara ce.
Da aka ware tsofi. Sai su da ta sai dai ma a musu ragi. Yanzu da tijo zai azumin Ramadan kuma sai zai kara da
Yawwa, yawwa, kaga Allah ta'ala ma cewa yayi dattawa da ba za su iya ba da matafiya da marasa lafiya, Allah ya ce to su ciyarwa ko kuma
sai ciyarwa.
Na Ramadan ɗin.
fa'iddatun min ayyamin ukhar na Ramadan ma na wajibi.
Na'am.
To kuma haka kawai kuma kaga sai a jajibo wani abu sai a zo a danna ma tsoho yana ji da kansa yana ji kuma sai a ƙaro masa wani abu a ce gashi nan. To wannan bid'a ce mahdha, ya saba ma shari'a, ba shi da asali, ba shi da tushe daga Annabi sallallahu alaihi wasallam.
To ya saba ma shari'a, ya saba asalin ma shari'a ma gaba ɗaya. Na'am, sallallahu alaihi wasallam.
Ba shi da asali, ba shi da tushe daga manzon Allah.
Na'am.
To a ciki akwai lokaci, akwai kuma shi ma ware wannan watan ta hanyar yin wasu salloli na dare.
To
Shi ma akwai wannan abin nan ɗin banda azumi a cikin Rajab ɗin akwai kuma sallolin dare da ake rabawa.
ana banda azumin a ciyar Rajab din ana yin wata ibada kuma. To da wannan suna su kuma?
Su ma haka kawai ake kiransu ƙiyamu shahari Rajab ake kiransu dai da Larabci.
Eh.
Eh, amma ba zan iya tuna sunansu da Hausa ba, amma tabbas ana yi zaka ji.
Don kila ba su shahara a Najeriya ba ne ina ganin.
Eh, akwai su.
Salatul Raghaib.
Eh, sosai kuwa salatul raghaib yawwa tana nan ita ma za ta zo misali. Sa'annan akwai itikafi, akwai mutanen da suke itikafi ma a cikin wannan watan. Kaga Malam Abubakar ya gaya mana cewa manzo sallama itikafin sa yana yi ne a cikin watan me?
Eh.
A cikin watan Ramadan. To amma su wa'innan zaka ga su kuma a cikin watan Rajab suke nasu itikafin.
Ramadan 10 ƙarshe ma.
To duk waɗannan akwai hadisai da masu ƙoƙarin ƙirƙiro irin waɗannan abubuwan suke ƙoƙari su jingina musu su.
Mm.
Saboda wato wata ni'ima ta Allah, duk lokacin da mutum ya zo da abu ya ce yana so mutane su yi, to wata fitra da Allah ya halicci mutane a kansu, in dai mutum musulmi ne yana jira ya ji an ce annabi ya ce ko Allah ya ce.
Mm. Gaskiya ne.
To wannan ya sa mutane ba sa waɗanda suke ƙirƙiro irin waɗannan ibadun ba sa samun nutsuwa sai sun yi me? Sai sun kuma ƙirƙiro wasu hadisai waɗanda za su jingina su ga manzon Allah.
Sun ƙirƙiro hadisi. Mm.
Wannan kuma ita ce adahawa a maru
Kaga laifi biyu kenan.
mai bibi kenan.
Sun yi bid'a sun manzon Allah ƙarya.
Sun yi bid'a, sun ƙirƙiro wani abu sun ƙara a cikin addini, sannan kuma sun kawo mai wani back off wanda ba shi da asali daga manzon Allah, sun wa manzon Allah ƙarya.
Ana sun kama wata madogara sun ce manzon Allah ya ce kaza.
Yawwa, tare da cewa manzon Allah kakkamanta yana cewa duk mutumin da ya ƙirƙiri ƙarya ya jingina ta zuwa gare ni da gangan, to tanaji masaukinsa a wuta.
Gaskiya ne.
Kaga wannan bala'i ne.
Kuma na ga yanzu shi watan azumin tsofi da kake faɗa ma wasu suna yin azumin kwana 90 ne gaba ɗaya. Tun daga farkon Rajab za su fara har zuwa ƙarshen Ramadan.
Yawwa, to akwai wannan shi ma. Yawwa, to shine kaga shi kuma yawwa, za a yi watan Rajab gaba ɗaya, a yi watan Sha'aban gaba ɗaya, a yi watan Ramadan gaba ɗaya, sai ran sallah.
Kamar sun fi manzon Allah kenan sanya ibada. Mm. Mm. Ba za a sha ruwa ba sai ran sallah.
To wannan shi ma yana ɗaya daga cikin bid'a.
Wa ma ja'ala alaikum fi ad-din min haraj.
Ɗazu malam yawwa, ɗazu Malam Abubakar ya karanto mana wani hadisi na Sayyidatina Aisha da take cewa Annabi alaihi salatu wassalam bai taɓa azumta wani wata gaba ɗayan shi ba in ban da Ramadan.
Mm. Gaskiya ne.
Dukkan hadisan da suka zo suna nuna manzo Allah yana azumi. Wannan hadisin ma da aka zo Sha'aban ne manzo Allah yake yawan azumi a cikinsa. To amma shi ma manzo Allah a ciki da kansa ya ce la taqaddamu Ramadan bi sawmi yawmin aw yawmayn. Kaga kenan shi kanshi yana dakatawa a wannan lokacin.
Baya azumi
So saboda haka wannan shi ma yana ɗaya daga cikin nau'i na bid'o'i da mutane suka kirkiro kuma suke yin ta ba tare da wani dalili madogara daga Annabi alaihi salatu wassalam ba. Ko da mutum ya ji an gaya mai hadisi, to malaman hadisi sun tabbatar da cewa dukkan hadisan da suka zo akan waɗannan kirkirarru ne, ba su da tushe daga manzon Allah.
To malam, saboda rashin lokaci zan so a dan jero mana suna ibadun, a kewayo mana shekara, don mutane ko suna suka riƙe kawai an ce masa watan azumin tsofi ba shi da tushe, watan kaza ba shi da tushe, dan su riƙe saboda ba mu da lokaci da yawa a gurguje din.
To haka ne. To kaga mun faɗi watan azumin tsofaffi ɗin, mun faɗi wannan wata, wato wa'annan azumin wata uku da ake yi a jere.
Na'am. Eh.
To sa'an nan kuma akwai yawwa ware watan Rajab shi ma da yin umara.
Salatul alfiya.
To.
Yawwa, shi ma yana ɗaya daga ciki, shi ma babu wani nassi da ya zo daga manzon Allah.
Umara ta halatta akwai shi, amma a ware cewa za a yi ta a ɗan Rajab kamar yadda ake so a yi a Ramadan, wanda ya inganta cewa yin umara a Ramadan tana da wani falala na daban.
Yawwa, a ce sai a watan Rajab kaɗai za a yi. Yawwa. Yawwa, yawwa, to shi to haka suke kawo. Wato shi ma wannan kaga bai da asali, a ce sai kawai watan Rajab shi kadai ne zaka yi, in sai ya zo sannan zaka yi umara, tare da cewa manzo Allah duk umarsa da ya bai yi ta a watan Rajab ba, babu wata umara da ya watan Rajab, dukkan sa a Zulqa'da yayi. To haka nan akwai sallar da ake kira salatul ragha'ib. Ita kuma wannan sallar ita ma ana yin ta ne a cikin watan Rajab. Ita ma ba ta da asali.
Na'am.
Ita kuma ana yin ta a juma'a farko ta watan Rajab. Shine ma har saboda wato irin abubuwan da aka karanto a ciki da waye da sauransu, nake ganin wannan ya yake da suna Ibn al-Jauzi yake cewa gaskiya wanda ya kirkiro wannan sallar yana da zaka'i sosai ta iya shagaltar da mutane.
To. Wannan yana da wayo.
Yana da wayo.
To, to ya ƙirƙiro ta a gurguje mu jiya aka yi ƙirƙira siffar ta take.
Wato ai ba za ta faɗi ba tunda kana cewa tana da tsawon gaske, sifarta tana da tsawo gaskiya da gaske.
To. To shi kenan, kan ma mu koya mutane bid'a.
Eh, gaskiya ka kuma mu cinna wasu su ce to bara su dan jarraba, Allah ya kiyashe mu. To sa'an nan kuma akwai sallar da su ma ake kiranta salatul alfiya.
Mm.
To ita kuma ana yin ta ne a cikin Sha'aban. Ita kuma zaka ga a ce ko ka karanta kaza kafa 1000, kai raka'a 10, amma raka'a 10 nan zaka karanta kaza kafa 100. Kaga 100 so 10 nawa zai baka?
Dubu kenan.
Yawwa, ko kuma kai raka'a 100 kana karanta kaza so 10. Ka gan ka haɗa shi shi ma yawwa, to shi sa ake kiranta salatul alfiya.
Shi ma dai dubu ɗin kenan. To shine salatul alfiya. So da za a maimaita karatu su 1000.
So 1000 za a maimaita karatu. To ka kai da jin wannan kasan ta sha bamban da duk sallolin da muke.
Shi ne wa ja'ala alaikum fi dini min haraj min alquran.
Allah ya ce faqra'u ma tayassara min alquran. Dukkan abin da aka zo a sallacin ake faqra'u ma tayassara min.
Da kuma Allah ne ya farlanta sai mutane su ce akwai wahala.
Wallahi za su ce yanzu Allah zai farlanta mana abu 1000 sai mun ta yin 1000 muna tsaye.
So 1000. Amma kawai wanda yake sa kai ne sai suka kirkiro su kama yi.
Yawwa, to kaga ita ma ba ta da asali gaskiya.
Na'am.
Wani mutum ne ma ya kirkiro ta, ana ce ma wai Ibn al-Hamra.
An ƙirƙire ta 400.
To.
Shi sun ce asalinsa dan Nablus ne, garin Nablus, dan Nablus ne can ƙasar Falastinu. Kuma ya ma je Baitul Maqdis a shekara ta 448.
Eh.
To kaga idan ka kalli waɗannan ibadojin, za ka ga cewa sun ma yi nisa da zamanin sahabban Annabi, sun yi nisa da zamanin tabi'ai, sun yi nisa da zamanin tabi'ina.
Jahilci ya fara yawa a lokacin da son zuciya ya shiga cikin mutane.
Jahilci ya fara yawa sosai.
Eh.
Shi sa sahabbai kwata-kwata ba su santa ba, ba su san wa'annan abubuwan ba, su suna cikin fitra da kuma shari'a da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dora su akai.
Wato dole na cikin ma'anar da hadisi manzo da ke cewa khairul quruni ko khairun nasi qarni.
Ƙarni. Yawwa, kuma kaga ya ce innahu man ya'ish minkum fa sayara ikhtilafan kathira.
Saboda khairiyyar tana nufin fasayar ikhtilafan
Sai ya ce me? Fa alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin.
bi sunnati. Allahu akbar, gaskiya ne.
Kaji abin da taujihin manzon Allah, duk wanne ya tsawon rai a cikin ku, rayuwa ta yi masa tsawo, ya ce to zai ga saɓani mai yawan gaske.
Sallallahu alaihi wasallam. Wannan idan a cikin sabai rayuwa ta mai tsawo zuwa kila ci shekara 100 bayan manzo Allah, to ya kuma wanda ya rayu bayan shekara 1000 kenan.
To ka gani. To mumtaz. To a gurguje akwai wata sallah ita ma da su kuma 'yan Shi'a ne makiya Allah su ma suka kirkiro ta. Kuma su sun wai kirkiro ne saboda ƙinsu da Sayyidina Umar.
To ba.
Saboda su suna da wata aƙida shine wai salatu tarawih ba'da al-maghrib. Su sallar tarawihin su suna yin ta bayan magriba. Ba mu sani ba.
Tunda ta musulmi ana yin ta bayan isha, su kuma da su bayan magarba.
Yawwa, su kuma suke bayan magriba. Me yasa?
Don su sabawa.
Saboda yawwa, saboda suna cewa wai ai Sayyidina Umar shine ya kirkiro. Wanda kaga wannan ita ma tana cikin shubuhar yan bid'a ta kirkire kirkire, cewa Sayyidina Umar ya kirkiro, alhali kuwa inda an bi ilimi an koma cikin hadisan manzon Allah za a ga manzon Allah shi ya fara sallar tarawih tare da mutane a har jam'in, amma ya guji yin ta ne Ya ci gaba da yi har iya rayuwarsa, gudun kada a farlanta wa mutane kuma ya zanto ba za su iya ba.
Har jam'i ma shi ya fara.
Sai ya batta a matsayinta na sunna.
Gaskiya ne.
Bayan mutuwar manzon Allah, Sayyidina Umar ya ce to gara mu rayar da wannan sunnar ta manzon Allah maimakon a ce muna yi a tsitsinke, tunda yanzu muna cikin amincin cewa Allah ba zai farlanta mana ba.
Sallallahu alaihi wasallam. Tunda yanzu illar ta gushe, manzo Allah dama ya ƙi ne saboda illa ce an yana na za a yi farlanta.
Illar ta gushe. Yawwa, dama kuma ƙa'idar musulunci an ce ya duru ma illati wujudan wa adama.
Alhukumu yaduru ma. Eh, tunda illa ta gushe yanzu hukuncin zai da yanda yake.
Mumtaz, ba wani wahayi da zai sauka, ba wannan ake wa wahayi, da haka babu.
In bari a ce an farlanta, gaskiya ne.
To su kuma yan shi'a sai suka ce su ai sai na
Na haka wannan na Sayyidina Umar zai iya shiga babun cewa man sanna sunnatan hasana, ma'ana sunna akwai ta sai ka ƙara jaddada ta.
yawwa, sai ka ƙara jaddada ta ka fito da ita.
Dan shi ma wancan yana cin wajen yan bid'a sai su kirkiro su ai in ka sunnanta ka kirkiro bid'a hasana.
Eh, a rayar da ita ake nufi.
Eh, to rayar da ita kamar wani misali na rayar da bid'a sunna kenan.
Yawwa, yawwa, sunna kenan.
Manzo Allah ya yi ta amma yanzu Sayyidina Umar ya rayar da ita.
Yawwa, to su yan shi'a sai su riƙa yi bayan magariba, wai saboda su kawai ba sa son Sayyidina Umar, ba sa son duk wani abu da ya fito daga Sayyidina Umar.
Subhanallah, kaga nan ma ya daidai da hadisi manzo Allah da yake cewa ma salaka fajjan illa salaka shaytan fajjan ghayra alladhi salak.
Eh, yawwa, shaitan fajjan ghairan eh eh, sai duk
Eh, inda wannan shine sunnar da yake bi irin wanda manzo Allah ya ce alaikum bi sunnati wa sunnatul khulafa'ir rashidin.
kaga mu'jiza ta manzon Allah kenan.
So ko can da ya bi wannan to su shedanu sai suka bota daban.
Sai su bi wancan ba. Yawwa, to kaga wannan nasi ne sosai wallahi, sosai kuwa.
Gaskiya ne.
To akwai kuma bid'a ta haɗuwar, ita ma dai ta yan shi'a ce, bid'ar haɗuwar yin ta'aziyya wa junansu da suke yi. Suna yi wa junansu ta'aziyya, suna wasu karance-karancen wasu azkaru da wanda a ciki za su yi wasu shirkoki, sa'an nan kuma a ciki za su tsine wa sahabban Annabi Muhammad, wanda aka fi sani da ranar Ashura.
To
To kaga ita ma wannan bid'a ce mahza, ko ba a ce da kowa komai ba. Illar da take ciki ta zagin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Abubakar, za su tari ne kawai wai su suna tuna ranar mutuwar Sayyidina Husaini, ranar da aka kashe shi radiyallahu anhu, suna tuna wannan ranar.
ma'ana kawai za su tare ne kawai don su zagi sayyidina sahab.
To sai su karanto wasu azkar da suka kirkiran ma kansu su ma. Domin kaga dai tunda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya riga dai Sayyidina Husaini mutuwa, ko ba haka ba? To kaga ba zai yiwu a ce wannan azkar din da suke karantowa daga Annabi suka samo shi ba, kuma ba a Qur'ani suka samo shi ba.
Gaskiya ne. Ba zai yi ba ƙwarai. Ƙwarai.
Da haka su suka kirkiran ma kansu, suka rubuta, suka ce wannan za mu riƙa karantawa ranar da za mu tuna mutuwar jimamin mutuwar Husaini. To a ciki suna da bangarori biyu a wannan zikiran. In suka zauna za su zauna su ta tuno bakin ciki, su ta tuno bakin ciki, su ta kuka, su ta kuka, su ta koke-koke, wai ita ma kukan ibada ce.
To
Sa'an nan kuma su karanto wa'innan zikiran wai za su yi ziyara. Wai mutum ka ji daga Najeriya, banda shi abla ne, wai daga Najeriya wai zai yi ziyarar kabarin Sayyidina Hussein a Karbala.
san shi yana Najeriya amma kuma hakan ya je ziyara.
Eh, shi ya je ziyara ne. To yana karanta wa'innan abubuwan, sai a ce to za mu karanta zikiran ziyara. To a wajen wannan zikiran ziyaran, to fil muqabil ana yaban Sayyidina Husaini radiyallahu anhu, ana faɗan abubuwan shi, ana masa addu'a, ana waye da sauransu, Ahlul Baiti radiyallahu anhum ajma'in. To daga nan kuma sai a koma kan Allah ya tsinewa na ɗaya, Allah ya tsinewa na biyu, Allah ya tsinewa na uku, Allah ya tsinewa na huɗu, Allah ya tsinewa na biyar.
To fa duk soya na ɗaya da na biyu da na uku da na huɗu na biyar.
Yauwa, kaga na ɗaya shine halifan farko, Sayyidina Abubakar.
Sayyidina Abubakar kenan. Subhanallah.
Na biyu shine halifa na biyu na manzon Allah, shine Sayyidina Umar.
Sayyidina Umar.
Na uku shine halifa na uku, sirikin Annabi alaihi salatu wassalam, Uthman Dhunnurain.
Sayyidina Uthman.
Na huɗu sai a tsallake Sayyidina Ali.
Ta dai shine halifa na huɗu, inda sun ce na huɗu ai shi suka zaga.
Yawwa, in dai an ce na huɗu a gurin istilahin malamai da malaman tarihi da kowa abin da ya sani, an ce khulafa'ul arba'a, Sayyidina Ali yana ciki. To amma wai sunan wai sun tsallake Sayyidina Ali, shi baya cikin tsinuwa, sai a sako Muawiya.
To an tsallake na huɗu da na biyar ɗin kenan na gaske.
Eh, an tsallake, yawwa.
Tunda dai hulafa na huɗu shine Aliyu, na biyar shine Sayyidina Hassan.
Shine na huɗu. Yawwa, shine na Hassan ya Sayyidina Hassan. To sai a ce wai na biyar shine Sayyidina Muawiya.
Eh, to
Na shida kuma in aka sako Yazidi kenan.
shine Yazidi kenan. To.
To wani zubin ma za ka je bayyanawa suke yi, kamar yadda za ka riƙa ji suna karantowa ko Zakzaky yana yi. Allahumma la'an Aba Sufiyana, Allahumma la'an Muawiyata, Allahumma la'an Yazida, Allahumma la'an al-awwal wal la'an al-thani. To wannan duk wata ibada ce da suka kirkira wa kansu suke yin ta, wannan kadai na karatuha takfi an inkari haka kamar yadda ake cewa.
To malam gurguje dan lokacin namu ya kware kware da gaske mun bar Malam Abubakar.
Eh, eh, gaskiya ne.
Za mu dan dakatar da sauran ibadun, kila daga baya za mu dawo mu sake dorawa akai.
To ba laifi Allah.
Bari mu kuma gurin Malam Abubakar Hamza dan mu ji banda su ibadodi da aka kirkiro, waɗanda an yi ƙoƙarin ƙirƙiro su ne don su kamanceceniya da waɗanda addinin musulunci shar'anta, mana don su kamanceceniya da ibada ta shekara-shekara da musulunci shar'anta. Akwai azumi na shekara-shekara Ramadan, sai aka ƙirƙiro misali azumin Rajab, shi ma sai shekara-shekara. Akwai sallah kaza, sai aka ƙirƙiro sallah kaza. Akwai abu kaza. To.
To a haka shi ma ta ɓangaren idi, dan mutane kila ma kwaɗayinsu ga idi ya fi yawa akan kwaɗayinsu ga ibada. To na tabbatar akwai idi duka ko bukukuwa da aka ƙirƙira wanda ba su da iyaka, wanda zan so mu ji wasu daga ciki. In lokaci ya ba mu dama mun ji su duka, to in bai ba mu dama ba kila a zagaye na gaba na shirin Allah yadda za mu iya ɗorawa daga inda muka dakata. Waɗannan bukukuwa ne mutane suka ƙirƙiro su a cikin wani addini wanda sai shekara shekara ake yin su.
To bismillah. Bayan haka lallai tabbas kamar yadda ka ambata din akwai bukukuwa. Wasu na makoki ne na mutuwan masoyi, wasu kuma na murnan mutuwan maƙiyi wanda mutane suka kirkira, wasu kuma
To. To ai ba su ma da wani mai kama da su addini. Akwai irin waɗannan addini ne?
Sosai, babu, babu.
Allah da ustad.
Sa'an akwai kamar bukukuwa da mutane suka kirkiro su don tuna haihuwan wasu masoya, kamar a ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko kuma wasunsa. Nan ma akwai jinsi da yawa da aka kirkiro. Sa'an nan kuma akwai bukukuwa na tuna wasu waƙa'e da gazawat, yaƙukan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda aka kirkiro. Kamar misali a shirya biki na tuna yaƙin Badar, biki na tuna yaƙin Uhud misali. Haka dai gazawat na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai a kirkiri bikin tuna wannan. Sai ya zama kenan za a duba tarihin da wannan abin ya faru, wannan yaƙin, duk lokacin sai a yi wannan bikin.
Sai a saka shi duk shekara daidai wannan tarihi sai a riƙa wannan bikin.
Sannan akwai bukukuwan tuna wasu abubuwa da suka auku a musulunci, misali kamar Ghadir Khum, ran 18 ga watan Zulhijja, wata huɗu ba da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi, sai a kirkiro wasu abubuwa kuma a ƙara banda abin da ya tabbata din cewa ranan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana dawowa daga hajji daga Makka zai wuce Madina ran 18 na Zulhijja, ya tsaya ya yi wasici da cewa a yi aiki da littafin Allah, a yi riko da Alkur'ani, sa'an nan a kula da haƙƙin iyalansa. Ya yi wannan wasicin. To sai a ce to a cikin nan kuma sai a ƙara, ai a nan ya yi wasici da cewa ga khalifansa, zaka ce ma ya naɗa khalifansa, wanda ƙirƙirowa ne da abubuwa na ƙarya aka kawo aka ƙara abin da ya tabbata cikin Sahihu Muslim. A taƙaice maluma da suka kalli
To sai aka riƙe wannan rana ita ma ranar biki kenan, duk shekara za a zo.
duk in ta dawo misali ran 18 na Zulhijja sai ya zama ana bikin Ghadir Khum.
Eh, za a zo a eh. Su wannan 'yan shi'a ne kenan suke daga ji tunda su ne suke ƙara cewa an yi wasici ga Sayyidina Ali a wannan rana ko?
Yan shi'a ne suka kirkire shi suke yinsa sosai sosai, haka ne. To kuma wasu malamai da suka kalli abubuwan suka tara su guda, sawa'un na makokin wadda kake so ya rasu a lokaci kaza ko kuma a murnan mutuwan wanda kake yi, kamar Umar radiyallahu an. Su yan shi'an sun kirkiri bukukuwa na murnan kashe Umar, wanda hakan ya kasance ne wato 9 ga watan Rabiul Awwal. Umar radiyallahu an an kashe shi 9 ga watan Rabiul Awwal. Kenan duk lokacin da 9 ga watan Rabiul Awwal ya zo suna da Idu Baba Shuja.
To.
Da aka kalli abubuwan haka,
Baba shi ja ma'ana baba jarumin baba me kenan suke nufi?
Baba Shuja.
Shi Sayyidina Umar ne jarumi?
jarumin baban da ya kashe Umar, a'a, wanda ya soki Umar dai shine ake gwada shi.
To kenan ba bikin Umar da suke bikin shi wancan da ya kashe
Dama ai murnan kashe Umar din ne.
Abu Lulu ata fake.
To.
So kenan sai ya zama sun ji daɗin abin da ya faru kuma suna gwada, suna yaba, suna girmama wanda ya wannan ta'addanci.
Girmama shi mutumin da ya wannan ta'addanci.
Bayan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana cewa Umar ɗin nan shahada zai yi.
Inna lillahi, kuma gashi ma kafiri ne, majusi ne.
Wannan kisan da za a masa, tabbas manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana cewa kisa ne na gilla kuma shahada Umar yayi a
Sun gilla ne.
Na'am.
cikin hadisai ba ɗaya ba ba biyu ba. A taƙaice abubuwan da waɗannan bukukuwan na waɗannan abubuwan da muka ambata sun fi guda 100. Mafi yawansu 'yan shi'a su suka ƙirƙiro su kuma su suke raya su, mafi yawan duk bukukuwan. Amma saboda ba lokaci dai zan ɗan yi ishara zuwa ga kaman 10 ko kusan haka. Su ma kuma zan iya bin watannin musulunci da muke da su.
To waɗannan eh, to bari mu je na Muharram din sai mu bar sauran sai a zagaye na gaba da ana mun ishara cewa lokaci ya ƙure mana sosai.
Misali watan farko Muharram, akwai biki
Mu je na Muharram din sai mu yi alƙawarin ƙarasa insha Allah.
ya kwato na Muharram shine bikin nan da suke yi na makokin an kashe Husaini jikan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda Malam Magaji ya yi bayani ranar Ashura, ran 10 ga watan.
Na'am. Eh. Ranar Ashura kenan.
So kowace shekara suna wannan bikin. Kasancewa an yi magana a kansa ɗazu.
Shi taro ake yi ko ya ake yin sa kaifiyarsa misali, duk da dai ba so muke mu koya mutane ba, amma dai tunda ka ce biki ne da baƙin ciki.
Taro suke taro suke yi. Shine abin da ma yake bayyanawa cewa in a Najeriya ne sai ka ga misali ana tafiya wani gari can Zaria, bayan kuma gawar Husaini radiyallahu anhu jikan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, malamai sun yi saɓani a ina aka binne ta ko kuma kansa a ina, shin a Madina ne ko kuma a can inda aka kashe shi ne yankin Iraki da sauransu.
Eh. Karbala ɗin. Eh.
To amma ba can din ake tafiya ba, sai a je misali Zaria, a can za a yi wannan bikin A yi ta jajantawa juna, a yi ta karanta tarihin shi Hussein radiyallahu an. Sa'an nan kuma na ƙarya, ba tarihinsa ingantacce misali da ya zo cikin hadisai wanda Annabi sallallahu alaihi yake yaba
Na ƙarya ba.
Da littattafan tarihi da suka tabbata.
masa. Yakwa littattafansu dai na ƙarya da yadda suke cicciɓa shugabanninsu, suke guluwi a kansu, irin waɗannan abubuwan za a karanta, a yi ta yin ƙasidoji, a yi ta sa mutane kuka ta hanyar ambato abubuwa na ƙarya da ma laƙabawa waɗanda suka kashe shin bayan an faɗi hakikanin abin da ya faru da kuma ƙare-ƙare wanda ba su tabbata a tarihancin ba. Tabbas wanda ya kashe shi ya yi aika-aika, kuma an san waye ya kashe shi a cikin wannan tawagar. To amma akwai abubuwa da aka kakkara wanda babu su a cikin ingantaccen tarihi. To irin waɗannan za a yi ta karantawa, a yi ta makoki, a yi ta abin haka kwana da kwanaki. Ba ma ran goman kawai ake ranar Ashuran ba, a'a, da wannan ranar da ranakun da suke.
Za su bayan su.
Kuma yanzu an ƙaro bid'ar tattaki don wannan.
To tambaya ta a gurguje ana. To zan yi wata tambaya a nan a gurguje in cikin minti 1 ko 2 a ɗan ƙara mana haske a kai. Shin irin wannan a ci a zauna a riƙa tuna mutuwar wani yana da asali a shari'a? Shari'a ta ƙarfafa gwiwar cewa mutane su ringa zama wani saboda girman shi, kamar yanzu mu ɗauki manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda girman shi in ya mutu duk bayan zagayowar mutuwarsa mu ringa zama mana alhini muna bakin ciki, yana da asali a shari'a wani abu?
Lallai ko kaɗan ba shi da asali ko kaɗan.
To.
Tabbas musulunci bai zo da irin wannan jinsi na shari'a ba. Musulunci abin da ya zo da shi bayan rasuwan wanda ya rasu shine kawo abubuwan da za su sa rarrashi wa mutane. Tabbas mutuwa musiba ce mai girma idan masoyinka ya rasu, sawa'un mahaifi ko mahaifiya ko ɗa ko mata ko wani na kusa da kai, abu ne da zaka ji ciwonsa. To musulunci sai ya zo da cewa wannan ciwon da kuma har ma la Allah in mace ne misali dan uwanta, yayanta ko kaninta ko kaza ya rasu ko mahaifin nata, ya zama ba ta yin ado yadda mata suka saba yin ado ko a bakinsu ko a fiskansu ko wani abu. An ce saboda ciwon mutuwa idan har ta kasa haƙuri ya zama har kwana 3 misali ba ta yi ado ba, wannan an mata afuwa, amma kar ta wuce kwana 3. In miji ne kuma aka ce mai batun ado wanda ake kiransa da ihdad, shi kar ya wuce wata 4 ta kaba, wata 4 da kwana 10.
Shi ne takaba da Hausa.
To kaga ashe ma musulunci in ka kalla zaka ga ya zo da abubuwan da za su rarrashe ka, su nuna maka ma abin da ake so shine as-sabru inda sadmatil ula.
Ka yi haƙuri, ka yi hankali.
Sosai.
Wannan bawan da Allah ya ɗauki ransa nasa ne, shi ya baka shi gabanin ya baka ɗin na Allah ne, sa'an nan kuma yana da dama ya ɗauke shi lokacin da ya so.
Inna lillahi ma akhadha wa lahu ma a'ta wa lahu.
Shine kuma ta'aziyyar musulunci. Ta'aziyyar musulunci shi ma rarrashin ne. To amma a ce wai ka ƙirƙiri ranan kaza ya rasu, ran 10 ga watan misali wannan ya rasu Muharram, ko kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasu ran 12 ga watan Rabiul Awwal, sai a ce ka riƙi wannan yinin idi duk lokacin da 12 ga watan Rabiul Awwal ya zo sai ka zo kai ta kuka, kai ta alhini, ka shiga wani hali.
Ba a so kai ta maimaita kana tuna baƙin ciki ko da yaushe. Ka zo kai ta kuka, kai ta baƙin ciki. Wannan ya ci karo da haƙuri da addini ya ce a yi.
Wannan sosai ya ci karo da
To Allah saka da ba mamaki idan mun samu gaskiya.
Buɗe babin ɓanna ne. Da haka a taƙaice shine babu wani idi na bakin ciki a musulunci.
Babu shi ma kwata-kwata.
babu wannan
Kwata-kwata babu shi.
Musamman inda baƙin
jinsin bai.
Saboda ya ci karo da mabade na addinin musulunci.
cikin mutuwar wani ne.
Musulunci bai taɓa yadda da kawai ka rayu a cikin bakin ciki ba.
Allah sauka.
Gaskiya ne.
Kullum abin da musulunci yake kawo maka shine ka zama mai tafa'ul, mai farin ciki, ya za ka ji daɗi, ka yan bisati.
Ka zama mai tafa'ul, mai farin ciki, mai ƙoƙarin ci gaban rayuwa.
Shi yasa ka duba har addu'o'i, Allahumma inni a'udhu bika minal karɓi, a'udhu bika minal hammi wal hazni wal waye. Duk idan akwai idin bakin ciki kuma sai a kawo mana a ce mai ta neman tsarin Allah daga bakin ciki da bacin rai.
Gaskiya ne. Tunda wannan baƙin cikin ba zai gyara ɓarnar da ta riga ta faru ba, sai dai ma ya haifar da wata ɓarna a gaba.
So babu wani idi na bakin ciki. Yawwa, kuma kana magana bakin ciki, su waye suka fi kowa bakin ciki da mutuwar manzon Allah?
Gaskiya ne, sahabbai.
Sahabbai da shekara ta zawo sun masa kwana 40, sun
Musiba.
Har ma su ahlul bait ma wani zai iya ci ai
masa sati ɗaya.
Shi ma manzon Allah,
Ka gani?
sahabbai, wani zai iya ci ai sahabbai ba 'yan gidansa ba ne. Ahlul bait ya tabbata sun
Yawwa, to su Sayyidina Ali sun yi?
shi ma matansa sun rasu a rayuwarsa.
Sayyidatina Fatima ba tana rayuwa, tana raye ba?
matansa.
Ya riƙi, na ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma matansa da ƴaƴansa gaba ɗaya, in banda ɗansa, ƴarsa guda ɗaya Fatima da ta wanzu bayan rasuwarsa ta rasu, kaga da su rasu a rayuwarsa.
Abul Huzn ne da shi. Sosai kuwa. Ga Amul Huzn.
Gaskiya ne.
Khadija ta rasu, amma bai riƙi ranar rasuwansu duk lokacin da ya maimaitu ya yi idi na bakin ciki ba.
Babu wani idi na bakin ciki a musulunci kwata-kwata.
To masha Allah, ƙarshe ba ni da abin da zan ce da malamai da suka bakunce ni a wannan shiri sai godiya. Allah ya saka wa malam da alkhairi, malam Magaji, Allah ya saka da alkhairi, Malam Abubakar Hamza, Allah ya ƙara basirar
Godiya muke man Faiz.
Amin, barakallahu fikum.
ilimi, kuma da fatan za ku bakunce ni, za ku karɓi gayyata ta a zagaye na gaban wannan shirin, dan
Insha Allah.
Insha Allah.
ba mu shiga ma cikin fagen filin daga ba ɗin tukun, kamar yadda na riga na gaya muku, na gayyato ku ne dan mu tattauna akan abin da shafi biki na Maulidi.
Allah yasir.
To amma dai muna yin shimfiɗa ne dan mu ɗora shi akan tubalin da ya dace da shi, mu kalli abubuwan da suka kama da shi, saboda ba shi kaɗai ba ne bid'ar da ake kirkirowa wadda ake maimaita ta duk shekara. Za mu ji waɗannan bayanai insha Allah da ni da kuma sauraro daga bakin waɗannan malama.
A ainihin halakar da za su zo a gaba, mu ji wai shi wannan maulidi din me matsayinsa a cikin wani addini, wa ya kirkiro shi, kuma menene ainihin tasirin yinsa. Kar mu ɗauka wani abu ne mai sauƙi. Za mu je daga bakin waɗannan maluma insha Allahu, domin kar mu shiga cikin wanda manzo Allah ke cewa man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum. Za mu ji suwa suka kirkiro shi kuma me yasa suka kirkiro shi. Ku kasance tare da mu a cikin zagaye na gaba na wannan shiri da ni nake gabatar da shi, Faiz Bashir, nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
النور وبان، مرحبا بمن أتانا أيها الزائر، أهلا لك في القلب مكانا. يا هلا بمن حضر منتدى له الفخر، جيدكم طل القمر يا كرام يا برر. أشرق النور وبان، مرحبا بمن أتانا